Mace ta gari sanyin gidan miji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijira TV. A kan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadir English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 9 agogon Ghana da kewayenta. 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran garurukan da ke kallon mu. Za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan muka dawo sai mu gabatar da maudu'inmu.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Da sake dawowa nan gida na Hijira TV. Jama'a, wato mun san muna dosan wata mai albarka, wata mai girma, wata mai daraja, wata mai dumbin alhairai, wata mai alfarma, wato watan Ramadan. Allah ya sa mu ga Ramadan lafiya, ya ba mu lafiya yin Ramadan da abin da za a ci da sha duka Allah ya yassare wa bayansa, ya sa mu iya mu yi azumin lafiya mu kare kuma lafiya. To, kafin dai mu fara azumin akwai cututtuka da ke damunmu. Akwai wani na nan na da diabetes, hawan jini, cututtuka daban-daban daban-daban. Kuma watan Ramadan muna safur, cin abinci da asuba, sannan kuma muna iftar na buɗe baki. Yau a cikin gida muna tare da 'yar uwanmu Hajiya Ilham. Dokta ce, muna son mu yi magana da ita game da, nurse ce jama'a ku gafarce mu, game da wato abubuwan da ya kamata mu ci a wannan lokaci da za mu shiga watan Ramadan. Saboda kada watakila ka je ka ci wani abin da zai dame ka, ko yadda muke sarrafa muke haɗe-haɗe, wani lokacin ya kamata ka ci wani abu lokaci kaza, lokaci kaza bai kamata ka ci ba. Hajiya Ilham, barka da shigowa Hijira TV.
Barka ka dai.
To, kin ji maudu'inmu, muna kwararan watan Ramadan game da batun abubuwan da ya kamata mu tanada ma kanmu saboda lafiyan kanmu.
So, batun Ramadan ya yi very important cikin health issues mu. Very, very important. Amma kafin mu kai kan menene Ramadan ke yi ma jikinmu ko me yasa muke Ramadan, muna so mu yi magana kan jikinmu da kan da abinci ke digest cikin jikinmu, sannan mu yi maganan Ramadan kan da yake help health. To, abinci ya yi very important ma system mu because in ba abinci, cells ka bai aiki. In ba abinci, ba ki samun energy da zai fuel system ki, ki yi magana, ki yi tafiya, ki yi komi. So shi abinci ya yi very important. Yasa kika sa abinci cikin cikinki, yana go through digestion, ya shiga cikin intestine ki, ya cire energy nan ya shiga cikin jikinki, sai jikinki ya samu karfi. Yasa muna da 12 months in a year. Cikin 11 months ga duka, kowane lokaci kina sa abinci cikin cikinki, kowane lokaci kina cin abinci. Yasa body nan da kanshi yana zuwa ya choke da abinci.
Bai yayi aikin shi da kyau. So shi cikin hikiman Allah ne ya kawo Ramadan don mu yi shi, mu samu mu melt wajen su abubuwan da muka accumulate cikin jikinmu.
Mu narka wasu abubuwa,
mu narke abubuwan da muka accumulate cikin jikinmu don mu samu lafiyan jikinmu. So shi that is the importance of Ramadan da muke yin, ya sunan shi, kowane wata. Because in kina cin abinci, kin ci abinci da safe, ki ci da rana, ki ci marance. Wasa bi jikinki ma bai need three times a day abincin ga. So shi kadan dai jikinki ke dokan yayi da shi amfani, sauran nan ya store shi as energy ko fat cikin jikinki. Yasa in dai kina cin abinci kowane lokaci da yawa yawa, kin gan storage nan kuma ina da yawa. Kuma storage nan zai store, ina store da cuta. Fat da yake store cikin jikinki nan ina store da toxins. So shi kin gan kamar in kina da waɗannan cuta da yawa, kin gan kamar lafiya, ba ki samun lafiya. Shi ke kawo muna samun su diabetes, su hypertension, cholesterol ki ya te bisa. Because jikinki da kanshi ma ya choke, yasa digestion ki da metabolic function ki bai go on da kyau. Amma in dai kika bar jikinki ba ki cin abinci, kin yunwa ya zo, in baki sa abinci cikin cikinki da zai metabolize ya ba jikin ba. To yanzu in jikin ya fara yana bidan abinci, ya shiga cikin fat na kika store.
Wato abincin da kake tanadawa, abincin da muke ci, kamar kana tanada shi.
Kana tanada shi ne, kuma kana tanada shi kuma da cuta. Because let's take it for example, in kina gini, kafin a yi wall ga yayi kyau, ko ba haka nan ba? Sai an ciccire abubuwa, kafin a kare sai an kwashe bolan. To haka nan kuma jiki kuma ke gina cells mu, haka ne ke gina muna jiki. Sai ya ciccire wajen su abubuwan da ba su da kyau. So abin da bai da kyau nan duka ana tarawa cikin fat nan ne store cikin jikinki. Yasa in baki samu kin break down fat nan ba, baki samun wannan cutan nan ya fita cikin jikinki. So shi in dai kika yi azumi ba abinci cikin cikinki, to jikinki Allah ya yi shi yana da processing da zai go back ya doko wannan fat nan da kika store nan, ya breaking shi down, ya zama energy da jikinki zai use. Isa cikin breaking down waɗannan processing fat nan, shi ke cire miki cuta da dauda da zai zauna ya baki problem. In kina azumi, ina ya helping ki weight ki ya zo kasa, ina ya helping ki insulin ki ya yi aiki da kyau. Muka ce insulin, insulin shine hormone ne da, ya sunan shi, pancreas ke produce. Wannan hormone nan shi ke allow energy ya shiga cikin cells ki, so ki samu karfin jikinki. In insulin nan bai iya ya bude cells nan ba, energy bai iya shiga. Yasa ya kamata kowane lokaci insulin ki yayi sensitive. Amma yana iya kai wani lokaci insulin ki, either pancreas ki bai iya produce insulin, ko kuwa ya produce insulin da yawa, amma cells nan bai ba shi hanya ya sa ya bude kofar nan ya sa miki energy cikin jikinki. Sai ki gani pancreas na produce insulin da yawa, amma abincin da kike samu, energy da kike samu cikin abincin ki bai shiga cikin cells ki. Yasa ina saura cikin blood ki, shi ke bari sugar levels.
Sugar.
Ha, shi ke bari muna iya samun type 2 diabetes.
Diabetes, okay.
Aha, shi ke so shi. Amma kina azumi, waɗannan abin nan duka ina ya Aha, yana ya breaking shi down.
Yana raguwa.
Shi ki gan kamar system ki yayi free da dauda da sauransu. Yasa muna samun amfani da yawa cikin azumi.
Okay. Yanzu abincin da ya kamata mu ci, Musamman watan nan da da mu shiga na Ramadan.
Haka.
Kin ga ana safur, sannan ana iftar.
Haka.
Kowa da irin, kamar yadda kika ɗauko masu ciwon diabetes da abubuwa.
Haka.
Kin san kuma akwai irin haɗe-haɗen da muke.
Haka, haka.
Yasa ya kamata mu yi tanadi ga lamarin abincinmu.
Gaskiya. Lokacin azumi lokacin ne da za ka bi da lafiyan jikinka, because in ka read abubuwa da yawa ya gwada maka kaman fasting. So shi ma mutane na da, ba ma Ramadan ba, akwai fasting da kake yi. Akwai wajen su treatment da mutane ke yi, suna use fasting su yi da shi wannan treatment because of muhimmancin azumin da muke yi. Yasa, ya sunan shi, Azumi ba wai kaman ka shiga cikin spiritual realm kana bauta kawai ba. Amma kana azumi, ka san kaman kana improve upon lafiyan jikinka.
Rayuwan lafiyar Jiki.
Kuma menene lafiya? Abin da da ka ci shi zai baka lafiya. In ba ka ci abu mai kyau ba, ka zo kana cin magani kamar abincinka. So shi lokacin azumi, jikin nan ya tun choke da kayan da muka bashi for the past 11 months.
shekaru.
Aha. For the past Da mu ce ai last year mun yi azumi, sai ka kuma fara cin abinci 11 months ke gan da daka kuma yi sabon azumi.
Watanni kai.
Isa yanzu kana son wen Allah ne da zai baka another lafiya cikin jikinka, ya bari wajen su cuta su fita cikin jikinka.
Suna fita Jikinka.
Aha, saboda shi ya kamata mu yi conscious da abin da muke sa ma jikinmu.
Kiyaye ga abin da muke
Mu kiyaye abin da muke sa, because yanzu ma ciwo sun yi yawa. Abincinmu chemicals na da yawa, ya fi lafiyan da ke ciki. Yasa in dai za ka yi azumi, ya kamata ka samu abincin da za ka ci da zai sustaining ka kadan, because kana need energy. Bayan sahuru kin fita kin te aiki, ga weather mu ga zafi, ba ki sha ruwa da sauran sauransu. Yasa ya kamata ki samu abincin da za ki ci ya sustain ki kadan. Tunda traditionally muna da tuwon mu, which is very good because ya sunan shi, corn na ciki. Amma ba corn da muke use yanzu ba. Kin ga yanzu shurfe, garin masara ana tacewa a cire.
Wato Masara ba masaran da muke
Ba masaran da muke use muke na shurfen da muke da shi abinci ba, masara sosai da akwai roughage cikin. Wannan zai sa abincin nan ya saura cikin system.
Wanda ba Surfa ba kenan.
Haka, ya saura cikin system ka, ina digest kadan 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 kadan. Amma wanda muke farin da muke use nan, shi an tun cire lafiyan jikin shi, an tun cire ƙarfin da jikin nan ke need. Yasa wannan kika ci nan ya digest da sauri ya fita cikin jikinki, kin ga bai kai wajen su hours no kin fara cin abinci.
Sai ka ji kana jin yunwa.
Yasa mu ya mu yi amfani da garin masara sosai. Mu ya mu yi amfani da wheat. Kin san muna yin mu nika wheat a yi da shi tuwo, sai ma roughage roughage na cikin, kin ya ki da shi tuwo, su mai wanga, su dawan ga duka source of abincin da zai bari energy mu ya still for a long time da yunwa bai jin mu, kuma mu iya mu yi activities mu.
Alkama saboda masu
Kuma cikin wannan lokaci kuma ka iya ka yi amfani da ganye, leaves, ka iya ka amfani da fruits cikin wannan asuba, cikin wannan sahurun nan, ka iya ka amfani da oats, ka iya ka amfani da wheat breads. Shi yasa sorry, refined foods nan, refined food kamar bread, tea bread da muke ci da duk wannan na refined ne, an cire roughage cikin, isa bai ya sustaining ka for a long time. In kana cin abincin sahur, ya kamata ka ci abin da zai yi sustaining ka for a long time, shine wanda akwai roughage ciki.
Yanda wasu ke cin sakwara.
Sakwara ma, rogo ma ya help ka kadan, yana da complex carbohydrate, ya help ka kadan sakwara. Amma kamar Indomie, kamar spaghetti, kam waɗannan nan duka bai help ka cikin yin sahuru, yin sahurun ka, ya bari yunwa ya ji ka da sauri, kuma bai provide maka with healthy nutrients da kake need.
Da zuwa
Kuma ya kamata mu yi amfani da miya da ganye, mu yi ta, ko baka samu ka ci carbohydrate da yawa ba, ka iya ka sha miya da yawa da ganyen cikin da yawa sahuru.
amma ka ci,
Lokacin sahuru kuma mutane, mutum na son ya ci variety of abinci.
Abinci kala-kala.
Don lokacin da ya kai ne lokacin da zaka ba jikinka time ya yi aikin shi, ya ba kan shi lafiyar nan, ya kamata ka ci abincin da zai take long time sannan ya digest than ka ci abinci da yawa at a time. Lokacin nan duka ba ka bari jikinka nan hanya ya samu lafiyan da ya kamata. Aha, so shi lokacin sahuru mu samu waɗannan abubuwa mu ci, kuma mu sha ruwa da yawa. Shi zai tanye mu.
Lokacin sahur mu samu, kamar yanzu misalin mai shi na da ciwo, kuma irin ciwon diabetes, kin san ana batun rashin cin su carbohydrate ɗin nan. To me shi me ya kamata ya ci da asuba?
So batun ya zo batun ciwo da azumi ya yi complex, because In kana da diabetes, diabetes muna da types daban-daban. Wani na nan diabetes shi yana da very serious kadan. Wani su kuma na diabetes su bai da too serious. Kowane da types of diabetes kake da shi, in dai lokacin azumi ya kai, ya kamata ka gan doktan ka. Ke da shi ku yi magana kamar azumi ya kai wo, ni ina so yin azumi, ya kake son yin azumi na? Kana son na yi ina shan magani, because cikin azumin kan kana azumi ma ina tanyan diabetes ka.
Haka nan ne.
Insulin levels ka na yi normal lokacin nan. Kuma don ba abinci da yawa ya burden bloodstream ka, because in ka ci abinci, in abincin ya digest, ina quickly no ina zuwa cikin bloodstream. Bloodstream ya ta distribute abinci. Amma in baki azumi, ba abinci, isa kin gan kaman ba wannan processing da da zai ta yawo.
zai
Isa lokacin na insulin ki ma ina control kan shi, sugar ki ma ya yi control kan shi at that time. Amma dai lokacin nan kuma in dai everything is normalized, kika kuma sha magungunan da ake baki, kin ga kamar suna sugar level ki ya te kasa, ba ki sani ma ba, kin ya ki faint don because of that. Amma in dai kika yi magana da doctor ki, doctor ki ya ce miki ba to in dai da ki azumi, don akwai amfanin azumi kan diabetes na, maybe kaki sha magani kaza, kaki sha magani kaza, ko kuwa ki sha magani kaza, ki sha magani kaza. Isa ya yi very important masu ciwo duka, kafin a ce kamar week to azumi, ka yi ƙoƙari ka book appointment, ka te for review, ka yi magana da sunan shi, doctor ka, ya zan yi, ina son yin azumi. In abin da za ki yi ne, doctor ya yi evaluate, ya ce miki ba, oh, te kin ya ki yi azumi, amma ki yi kaza. In ba ki ya ki, ya ce a'a, inda diabetes ki yake ga dai, kika yi ya dame ki. Isa advice na wanda suke da diabetes, wanda suke da stomach ulcer, da all other diseases da yake contraindicated to fasting, ya kamata su gani doctors su sannan su proceed.
doctors Yanzu kamar yadda kika yi magana game da batun diabetes, masu hawan jini, masu ulcer, masu wani da ya tashi fever da abubuwa, su ma ya kamata su yi?
Aha, so shi masu diabetes, masu hawan jini su ma suna benefit sosai from, ya sunan shi, blood pressure su. Amma kin ga kika consider blood pressure da sugar level. Sugar level ya yi more dangerous than, because sugar level yana go with energy ka. Amma blood pressure dai shi yana iya, kana iya ka maintain shi at a certain level. Sugar level in za shi kasa baka ganewa. Blood pressure kuma za shi kasa ya baka Wajen su sign ka gane, kuma shi bai yi, azumi bai yi affecting shi too much kamar kana zai affect.
sign.
So shi masu blood pressure, in ka tashi in ka ci sahurin ka, ka sha maganin ka. Kin gane? Ka tashi ka ci sahurin ka, sha maganin ka. In da safe kake shan maganin, sha shi lokacin sahuru. In maraice kake shan maganin ka, in kai buɗe baki ka sha ka wanga. Amma ka make sure kamar kowane lokaci kana check blood pressure, kana gani inda level shi yake. Aha.
Yanzu kamar mai abin nan, mai diabetes, wani irin abu ya kamata ya ci a lokacin sahur?
Mai diabetes, because of kanda sugar level shi zai fluctuate, ya te bisa ya zo kasa, ya ci normal food da kanda aka gwada mishi ya ci normal food shi. Normal food da yake ci, ya ci normal food shi, because ki remember kamar sugar level nan, abin da ke sa kina samun high sugar level ne abincin da kike ci, yawan shi. Kika ci da yawa, energy ya zo da yawa.
Yawa, okay.
Kin need insulin da yawa ya act kan energy ki, ya shiga da energy ki cikin cells nan. Kin understand? Amma mai sugar bai da insulin, wani na nan bai da insulin ma da zai act kan abincin da ya ci. Ko kuwa ina da insulin, amma insulin nan cells da zai bashi hanya ya shiga da energy nan, cells nan bai bashi hanya. Cells ya ce, "Ni ban san ka ba, ban yarda ka shiga cikin jikina." Kin gane? Isa energy nan bai shiga. So shi wannan level nan, kin ga kamar level of sugar ki cikin blood ki na ya te high because Ba ki samun shi ya shiga cikin tissue ya ta yi amfanin shi wajen nan. Amma in kina yin azumi, ba ki kara kowane abinci cikin jikinki. Isa tsofon da ke wajen nan ya yi kokari, sauran insulin na ya yi act kan shi kadan, ya push wani cikin tissue. Ki understand? Ba ki kara mishi, yasa sugar level ki bai zuwa kasa, bai zuwa bisa. Ina ya ma azumi na ya bari sugar level ki ya zo kan da ya kamata. Amma my problem is, in sugar level ki ya zo kan da ya kamata, in dai kina da wani magani kina sha, ya bari ya tai further down, ya disturb ki.
Saboda ba abinci cikin.
Ba abinci cikin, kuma maganin da kika sha yana react, maganin da muke sha yana represent insulin na ya help, ya sunan shi, energy na ya shiga cikin cells ɗinka. So shi in zan kika sha magani, in ba wani energy too much da zai push ya shiga cikin cells ɗinki, kin gan kamar kina damun jikin. Shi ke kawo kana nan ka fara zufa, jikinka na maka basa, idonka na maka juwa-juwa, kana kaman jikin nan ba naka ba ne. No, everything is not normal. Isa kin iya ki yi azumi fine, kin iya ki ci normal abincin ki fine, amma ya da ki sha maganin ki? Because bai yin appropriate kuma kamar a ce ba ki shan maganin ki. Because sugar is unpredictable. Yana iya tai bisa, yana iya zo kasa. Isa because of wannan fluctuation, ya kamata ki gan doctor ki, ke da shi ku plan kan da za ki ki sha magani, kan da za ki ci abincin ki. Shi yanzu ki ci gaba da azumin ki.
Oh, sai ka ga doctor sannan ya gaya maka abin da za ka ci. Don wani
Exactly, because kina son ki avoid waɗannan abubuwan.
Domin wani na da sugar, amma da safe da asuba ya tashi ya daka sakwara. Kin gane? Wani kuma ya feel bari in ci tuwo sosai, bari in ci kaza sosai saboda ya taimake ni.
Ya taimake ni. Ya, wannan nan ba laifi ciki. In kin ci sakwara, kin ci tuwonki, kina azumi, kin yi tun da safe, how many hours kenan muke yi?
Wurin 6 to 7 hours.
To, tun 6 to 6, tun 4 o'clock to 6 o'clock. Which means wangan na ya yi digest, ya yi, don ba ki zama waje guda kuma kina activities, kina zuwa kina komowa. Isa ya help jikin nan ma ya doki kayan nan duka cikin kafin marance ya iya ki normalize sugar ki. Amma my problem is, in kina da maganin kina shan, ya da ki sha magani? In zan ya zo normal, in kika sha maganin nan, ya kuma fado further da zai dame ki. Yasa nake emphasize kamar.
Amma da asuba haka in kai safur, ka iya ka sha magani ai.
Ka iya ka sha maganin ka da asuba. Yasa ka iya ka sha maganin ka da asuba, normal maganin da kake sha. In marance kake shan shi kuma, ka iya ka sha shi marance in ka yi budan baki. That is the normal way da aka baki ne. Doctor ya san kamar maganin nake bakin ga, kin ci abinci throughout the day. Kuma aiki, maganin nan, it needs food to work with. So shi in maganin nan, kin ga mun ana ba mu magani daily. Wanga sha shi rana so guda. Kika sha shi so guda nan, it means 12 hours nan duka maganin nan na aiki cikin ki har marance. Ba wai kamar kika sha no yayi aiki ya kare ba. Ina so in kika sha kuma da safe da marance, which means 6 hours ko kuwa 8 hours magani ya yi aiki from lokacin da kika sha 6 hours. She ina need ki kuma kara shi kuma. So shi ki kuma kara. To shi dai kin sha maganin ki, kin sha shi so guda ne, ki tuna kamar maganin nan yana aiki cikin jikin ki har ki budan baki. So shi kina da energy da yawan da maganin ki zai yi aiki kai har ki budan baki. Kin gane? Yasa ne yasa maybe kika te kika gani maganin ki ma bakin shi na da karfi ma, doctor ya ce kuma to tun da zaki azumi bari in baki shi half strength, kan da zai yi bai jan miki energy ki too much lokacin da kike azumi. Yasa ya yi very important a te ka te ka gani doctor ka sannan ka yi azumi.
Kamar yanzu da kika yi batun su carbohydrate, sai mu duba game da batun kayan shayi. Wani na nan after ya ci kayan carbohydrate ɗin nan, ya so ya ƙara shayi.
Kin gane?
So yanzu za mu zo ta budan baki kenan.
A'a, ta Safuru kafin mu zo.
Ta safuru. Ya, safuru ba mu son mu restrict mutane kaman kaka ci wan, kaka ci wan, kaka ci wan, because it's a long period da za ka yi da shi azumi. It depends on koshinka. Idan ka ci, kaman wanda bai da diabetes, in dai in ka ci sakwara ne, ka ci bankunka, ka kara tinka, amma make sure kaman abin da za ka ci nan ka sa complex carbohydrate cikin da zai take ka energy nan zai take ka for a long period. Ki understand? After that nan, in ka kara wani tinka ne na kwadai ko wani drink ka na kwadai ne, you are permitted to do that because za ka stay hungry throughout. Aha, tun da safe har maraice. Wannan dai ba problem. Problem mu ne nan gani wanda ke da diabetes. Wanda ke da diabetes ya ci normal food shi, amma ya san kamar ya ci shi too much, ya increase too much sugar in his system.
Pancreas.
Kuma ya overburden jikin nan. This period na jikin nan na son ya off, ya cire abubuwa da yawa cikin jikin shi. Isa ke ma ka ci complex carbohydrate, amma kaka overburden kanka da abubuwan da zai kawo maka cuta, kuma ka liaise with health worker ka, ka gan kaman ya zan yi azumi na.
Okay. To, game da har yanzu dai muna game kan batun safuru. Wani na nan shi bai cin mako. Bai sha, wani shi ruwa dai sha. Wani kuma bai iya ce bai iya ci.
Haka. Wannan nan kuma, wannan nan ne dangerous. Wanda na ji wani wa'azi wani lokaci wai azumi dole ma ne ka samu wani abu ka sa Ka yi safuru.
Ka yi safuru.
Wannan dangerous.
Na ji wasu Maluma suka ce ko da dabino ne ma.
Ko da dabino ma ne, ruwa ma is not enough. Because jikinka, ka duba jikinka kamar jikinka nan mashin ne. Jikinka ko ka yi aiki, ko ka yi kwana ma ina cikin aiki, shi bai rest. Hankalin na aiki, digestion ka duka na aiki. Kuma ina need abubuwan da zai yi aiki da shi. Kuma ya sunan shi, cikinka, idan kana hana mishi abinci haka nan, ba abin da kake kira mishi shi ulcer. Kuma ulcer ga muna jin shi ulcer, ulcer, ulcer. Ulcer na da very dangerous. Very, very dangerous. Ulcer da kin ga. Ulcer ya yi bari a yi maka operation, a yanyanka maka intestine ka. Yeah. A yanyanka maka intestine ka. Ko kuwa kana da shi ya fuffude maka hanjinka, ya sa kana bleed, kana kashi baki-baki. Za ka duba nan jinin jikinka duka ya kare. Yana iya bari ka samu wani condition sunan shi peritonitis. Yana iya sa dauda cikin tissue cikinka har cikin ya furo. Sai dai Allah ya cire ka, wannan abu yana iya kashe mutum. So shi ulcer yana da very dangerous. Kuma irin wanga practicing rashin cin abinci ka bar jikinka yunwa, yana iya kikiro ulcer nan ya zo. So it's not advisable kura ka ce za ka yi azumi ko ba shi ranka, because of health jikinka da cikinka, kuma ka prevent ulcer. Ya kamata ka samu wani abu ka sa bakinka ka ci. Ya yi very important.
To, because of ka taimaki kanka da kanka mai ulcer, ko ya kake da ya kamata ka ci wani abinci. Za mu je ɗan takaitaccen hutu. Idan mun dawo sai mu ci gaba da wannan maudu'i.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari.
Mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijra TV akan shirin nan na Mace ta Gari. Kamar yadda na shaida muku, muna kwararan wata mai girma, wata mai daraja, wata mai dubun alkhairai, watan Ramadan. Shi sa muka kawo Nurse Hajiya Ilham kenan, tana ilmantar da mu game da abin da ya kamata mu ci, musamman safur ɗinmu, da kuma baka da lafiya ka je ka ga dokta, ka ga ya za a yi maka. To, ban mu je mu ga buɗe bakinmu, lokacin ne komi mun saka a ciki. Komi. Shi yasa mun so mu koma wurin Hajiya Ilham mu ga me ya kamata mu tanada a buɗe bakinmu. Na'am, Hajiya Ilham.
To, buɗe baki shine most important part in azumin mu. Because ka bar cikinka empty for this period of time. Shi yanzu in ka zo, me ya kamata ka sa mishi first? Shi ya kamata ka yi tunanin shi. So shi traditionally, mun san kamar ya kamata ka sha ruwa, ka sha dabino. Because dabino da kanshi, irin nutrient da dabino ke da shi, inda mun sani da kowane lokaci yana cikin gidanmu muna cin shi. Yana da very good.
To, amma an ce masu ciwon diabetes kuma bai kamata suna cin dabino ba, kuma shi ne kuma
gaskiya, because akwai sugar cikin dabino. Amma dai wannan bai hana ki ki ci ko rabin shi ba. Okay. Kin iya ki ci ko rabin shi. Don important element da za ki samu cikin. Aha. Isa kin iya ki ci dabino. Kika ci dabino, mu yi hankuri mu bari cikin nan ya relax. Muna jin yunwa, amma ruwa ya yi replace yunwan mu.
Kin san wasu da an sha ruwa, ruwan sanyi.
No, bai da kyau. Wani ruwa ma kana sha ma, sai ka ji wani sensation ma ya shiga cikin kanka ma, yana bar kanka na maka ciwo. Wannan nan duka is a warning sign kamar, hey, jiki na ban son haka, jikin na faɗi ka ba haka nake son shi ba. Aha. So shi kin sha ruwa, amma kar ya yi sanyi ƙwarai. Because kana deal da jikinka ne, kuma jikinka shi ya baka kana yi mishi abin da kake mishi, amma wata rana in ya taso da bala'in shi, ba ka iyawa. Amma lokacin kuma ba ka tunawa kamar ga abubuwan da na yi ma jikin nan. Isa abin da jiki ke so, in dai ka bar shi yunwa, in ka zo da ka tada shi kwana, tada shi kwana sannu sannu, ba da gidi-gidi ba. Isa sha ruwa, ka ci dabino, ka kwanta da hankalinka, ka tai ka yi sallah.
Na ji wasu sun ce ya kamata ka wato ɗan ɗumi-ɗumi, ruwa ɗumi haka.
Kai ka yi shi
Wasu kuma na iya sa ɗan ko Lipton.
Yeah.
Na.
Ka Lipton da ya zama caffeine. Wayansu ma na son su sa lemon. Aha, wanda suka yi aggressive suna son su lose weight su, suna use wannan method. Amma for your health sake,
Saboda lafiyan jiki.
Sha plain water. Kar ya yi too sanyi, ya yi within your normal level da in ka sha baka samun wani.
Wani wai ya sha ruwan, sai ruwan ya kulle masa ciki.
Kuma wannan ya fi. Because da ka bar kanka yunwan nan, cikinka bai yi kwana ba.
Na.
Cikinka na aiki, aiki, yana tofo dauda, daudan kwanuka da yawa, ya zuba waje guda. Isa in ka yi budan baki, in ka sha ruwan nan, sai ya flush system ka, ya bi da shi cikin sweat, ko kuwa ka yi boli, ko zufa, ko ya bi da shi, ka iya ka cire wannan dauda.
zufa, gumi,
Amma idan ka yi budan baki no, wani ma na nan akutu yake shan first, Ko fruit yake cin first, ko mai shi ya zuba koko, ya fara shan koko first.
Lemu.
Lokacin nan ka bari, ya sunan shi, system da jikin ya ajiye kanshi kamar zai yi aikin nan, ya miss wannan system. Bai ya clear abin da ya ajiye, abin da ya tofo, daudan da ya tofo kamar ya fito nan, bai ya clear shi. Ya kuma samu, ya fara sabon storage. So shi abin da ya tofo maka ya ajiye kamar ka sha ruwan in fita maka da shin nan, shi ka kuma kawo shi, ka sa mishi abinci no, shi ya kuma dunkule abin ya kuma koma maka cikin ya store maka da shi. Kin gani baki samu wani amfanin abin da kika yi ba. Yasa in kika yi buɗe baki, kwanta da hankali, ki samu ruwa, ba ma drink ba, ba wani koko ba, ba wani beer ba.
Yan kamar lamurje da ake yi na ana sa su yaji.
Tsimi.
To, tsimi. Tsimi ana sa su yaji da su me da menene. Lokacin nan cikin kin nan ya yi empty, yana kwance, memories ki ma duka sun yi kamar da su gaggamu da juna. Yasa kika sa mishi wani abu harsh.
Kamar mai sanyi.
Su kakaduro, su kimba, su menene, dukan nan sun yi harsh kan walls cikin ki lokacin nan. Amma in kika yi hankuri, kika sha ruwa, kika ci dabino, ya cire miki abin da zai ya relax. Yanzu kina son sa abin da kike son ki sa duka, cikin ki bai miki komi, kuma lokacin ya tafiyar da cutan da ya accumulate maka cikin jikinki. So shi number one, ka sha ruwa, ka ci dabino, ka ba kanka sometime, sometime nan ne ka tai kai sallah ka zo. Ka tai kai sallah ka zo, ka start with soft abubuwa. Kamar kana muke mun sha koko. The best abin da za ka yi ma jikinka ne ka sha koko da gujiya. Yes, yeah, very.
Koko da gyaɗa.
Yeah, koko da gyada.
Wanciki kin ga akwai wanda an riga an markaɗa ana ce
Ba paste ba.
Ba paste ba.
Gyaɗan da gujiyan da kanshi.
Eh, shi ka zuba cikin koko.
Shi ka zuba da koko ka sha because kose ya yi too complex. Ga oil, ga beans, ga me da menene. Ka fara dai da koko da gujiya. In ka sha kose, wani na nan don yunwa ya ci kose kamar five ko six at a go.
Akwai, to, banda kose akwai alale. Akwai pinkaso.
Akwai waɗannan duka. Amma first step, ke dai samu gujiya da koko ka sha.
Gyaɗa, oh.
Ka samu, ban ce ka ci kose ba, amma da ka ci, samu kaman kose guda biyu ka ci. Pinkaso guda ya yi ma jikin nan. Tuna kamar mun ce muna bidan lafiyan jiki. Da yawan da ka sa mishi kuma ba, dai kuma dunkule maka momo ya kuma aje maka ne. Ka yi azumi ka kare baka samu lafiyan da kake so ba. Yasa in ka sha koko na da gyaɗan, ka kara wani kose guda biyu, alalenka guda biyu, ko kuwa pinkaso.
Pinkaso ko masa dai.
Masa. Wannan at this period nan ya yi maka, ka allow cikin nan ya yi abin da zai yi, ya assimilate, ya baka lafiyanka. Bayan zuwa anjima sai ka kawo in menene za ka ci, in wake za ka ci, in shinkafa, amma an fi so muna amfani da su brown rice da su local rice mun ga. Waɗangan rice da muke using ga an polish, an cire lafiyansu.
Lafiyansu.
Sai dai in ce basmati, basmati nan kuma bai da starch too much. Amma waɗanga other local rice mu da foreign rice nan, ko ba azumi ma ba, ya kamata mu yi hankali da cin shi. Yana cikin ma muke samun high sugar levels da sauran sauransu. Because ainihin lafiyar da za mu samu cikin shinkafa an cire.
Cire.
So shi dai kana son lafiya. Don ni da na tashi, ni yarinya na ma da na tashi, na gan kamar ana amfani da wanga local rice. A yi shinkafa ya yi ƙarfi amma ka ci ka sha ruwa. Ashe wannan shinkafa jiki ke, shi ke da lafiya. Amma other rice nan, lokacin azumi ma in ka yi ma waɗannan abun nan ma duka ka parking su, in dai kana da ƙarfi. Ka yi amfani da brown rice, ka yi amfani da local rice, ka yi amfani da rogo. Rogo mu lokacin nan ne, ka iya ka yanka rogo ma ka ci da tankwa, ka ci da flour. Ana ci da waɗannan abu. Ka abincin lafiyar mu duka mun yayyar da su. Ka iya ka yi shuwaka, especially masu diabetes. Ka iya ka yi shuwaka, ka yi shi kaman flour.
Stew.
Stew.
Dage-dage.
Ka ma manta ma da kose da me da menene, inda ka yi budan baki, ka sha koko ka sha shi, ka sha koko ka sha shi. Jikinka inda ya samu ya gode maka, ya ce, "Na gode maka sosai, ka taimake ni." Because yanzu ba mu bidan lafiyan jikinmu ba, ba mu kai wani age no, shi gan kamar ga mu nan da diabetes, ga mu nan da high cholesterol, ga mu nan da, ya sunan shi, sugar levels. Da shi ya kamata mu yi kisa cikin cin abincinmu lokacin, ya sunan shi, budan bakinmu. Traditional abin da muke yin nan, going forward, mun kama abubuwan nan na sa mu ciwo.
Haka ne.
Ya kamata mu duba bayan mu, me za mu yi ya ba mu lafiya. Shine me? Ni na advice ka sha kokonka da gujiyanka, ka ma bar batun kose-kosen ga don mai da sauran-sauransu. Ko kuwa ka yi fulonka musamman da akwai shuwaka, akwai ganye, ka yi shi, akwai kan da ake yin shi, kana taunawa, kana shan koko, kana jin daɗin shi. Dukan nan lafiya ne. Kafin ka kare azumi, Abubuwan da zai wanke cikin jikinka, ka appreciate.
Ba mu duba game da batun fruit mu. Kamar yadda kika ce, wasu da an yi buɗe baki da dai an cutar da mutane, daga baya aka zo bar shan, sai ki ga farko abin da Za ci lemu.
Lemu. Haka.
Aka zo akwai ayaba, su akwadun nan, su watermelon, su pineapple. Ya ya kamata mu ci wa'annan? Don wasu akwai acid ciki.
Haka.
Game da batu masu ulcer da kuma wasu kamar masu sugar nan.
Sugar nan.
Ana cewa kada su ci wa'annan da abubuwa. Ya ya kamata mu shi?
Haka. So in kana son ka deal with pineapple, ka deal with, ya sunan shi, fruits. Pineapple is acidic, orange is acidic, apple is acidic. Akwai acid cikin wajen su a waɗannan abubuwa. Kuma lokacin nan cikinka ya yi empty, yanzu ka zuba musu wanga kayan ga, za su te su kara kan acid da ke cikin cikinka. Muna da acid da ke cikin cikinmu da ke digest abinci, sun te su increase acidic level ka, she ya damu walls da ke cikin cikinka. So it's not advisable lokacin azumi waɗanga abubuwan kana amfani da su in ka zan kai budan bakinka. Abin da za ka yi ka amfani da shi, watermelon ya yi very good kan, ya sunan shi, stomach wall banana.
Oh, watermelon ana Cewa kankana kenan Hausa ake ce.
Ha, banana. Kai ka use banana, kai ka use berries. Da wani fruit kuma muke da su, su agowa ma.
Guava.
Guava ma, shi ma yana da wani kind of, okay, shi bai da acid da yawa, amma yana da vitamin C. Kai ka make use, amma abin da ka san kamar yana produce acid, Fruitin da ke da acid duka, lokacin budan baki ka avoiding su.
Irin su mango.
Lokacin da in ka ci abinci, in ka koshi, in kana son ka ci waɗannan abubuwa, ka ci waɗannan abubuwa. Amma kar ka ci su lokacin da ba komi cikinka.
ba komi
Lokacin sun iya su cutar da kai. Amma lokacin da ka iya ka ci abincinka, full abincinka, kana son ka ci mangonka, ka ci. Kana son ka ci apple ka, ka ci. Don lokacin nan cikinka abu ya rufe idon shi, yasa cutan bai kai ga walls kan nan. Yasa masu diabetes kuma, waɗanga abubuwan da muke kiran ga duka, in dai ka ci shi ya increase maka sugar ka. To shi sai dai ka yi shi in moderation. Kana son wani banana ne, ka ci banana ka kankani. That is, in kana son trouble kanka, amma ba ka son problem kanka, waɗannan abubuwa ka avoiding su for some time. Amma once a while, yan ba diabetes, once a while, kai ka yi kwadai ka ci wani abu kadan cikin lokacin azumi. Amma kare
Kamar yanzu kamar shi pineapple ma da ke, watermelon da kike magana, ana magana
Watermelon na da sugar. Yana da sugar level. Aha, saboda shine ban kira kamar yan diabetes su ci watermelon ba, amma banana, it's at least banana da wani fruit ma.
Ga pear.
Pear, kin kaya ka ci pear. Yan diabetes sun iya su ci pear. Then in ya zo to fruits, diabetic patient is limited because the more kake cin, the more yake increase sugar level ka. To shi kai ka ci pear ya yi maka fine, kai ka ci berries ya yi maka fine. Banana kadan ya yi maka fine. Amma su akutu, su mango, su in ka kai wannan line nan duka, kana bidan ma kanka fitina da bala'i ne. Don sugar level ka ya te bisa. Ya yi kai sugar level ka sama.
To yanzu kama har yanzu saboda masu diabetes su ne Matsalan ke da wuya in an
Su ne matsala. Kuma su yanzu su suka yi yawa.
Ba easy ba ne.
Diabetes ya yi yawa cikin system.
Ya zama Ruwan dare gama gari, yara kanana duka na da shi.
Kowa na da diabetes. Ya kamata mu yi careful da abincin da muke ci. Kin ga yanzu abin da ya sa yara suka shigo cikin diabetes, especially maza. Kafin yaro ya kai 18, 19, 20, abincin shi ne Indomie waje. Kuma in dai kai wasa da Indomie da su spaghetti ga, inda da ka te ka sa ka kare ma kanka kenan. Abincin dare, kin gani dare 12 o'clock, 1 o'clock mutum ya order.
Eh, wai lokacin da ci abinci.
Lokacin ba lokacin ci abinci ba ne. Lokacin ka ci abinci duka, abin da za ka store ma jikinka duka, bala'i kake bidan ma kanka, ciwo kake bidan ma kanka. Ya same shi ya yi shi for A number of years, za ka gani nan an zo a ce mishi kamar yana da diabetes. To shi ya kamata mu avoid waɗannan abubuwa. Kuma abincin kasuwa kasuwanmu, kin gan kamar kifi kifinmu da ake sayar da shi kasuwa yanzu, muna da wani chemical da ake ce mishi formalin. Wannan formalin nan, in kamar kana cikin theater, in aka yi operation, aka cire wani organ da ake so a kai lab a ta duba wani illa ke cikin wannan. Sha doki a sa cikin formalin nan. Aka sa cikin formalin nan, ya keep shi fresh, bai batawa. Kin gane? Ai a sami lokaci a kai lab, lab su ya su yi abin da suka yi. To yanzu masu sayar da kifi, masu yin momoni, masu yin wannan kifi ruwan daɗi, masu batun nama dai ban sani ba ko yanzu sun shiga ciki. To shi wannan shi yanzu suke dukan suke shafa kan Jikin kifi don kar kuda da susosi su bata musu kaya.
jikin kifi.
Kuma wannan chemical nan ya yi
Kifi fresh ko dai?
Ana sun iya su sa shi kan kifi fresh, sun iya su sa shi wanda suka tun gasa. So shi ki observe, kika te kasuwa. First ni na san ka te kasuwa unguwan momoni, kudan da ke damun su. Kuda na ta bin su, amma yanzu kika observe inda ake sa, ba ki gan kuda. Because suna yi, suna keep wannan chemical na yana keep away, ya sunan shi, waɗannan flies nan da susa susan nan cikin wannan abinci. Yasa kin ga an gera zuwa sayar ba kuda ba komi. Amma in kika ci ka sa cikin jikinki, duka na compound yake ba mu waɗanga illoli da su diabetes da su me da menene cikin jikinmu. Tun ba kai kai ko ina ba, shi ka gan kamar system ka duka ya ruguje ko ya bata.
To yanzu kamar misalin an dai buɗe baki an sha, wani na nan ma buɗe bakin tea yake sha.
Haka.
Wani na nan kuma koko.
Haka.
Wani time ya kamata ka futa? Wani na nan inda ya sha no ya je ya yi sallah. Sannan wani kuma ya ci abinci ya gaji she kwana.
She kwana, haka.
Ya ya kamata mutum ya yi?
So shi kamar kana na riga na faɗi a farko, kamar in ka yi buɗe baki, yi ƙoƙari ka bida ruwa da dabino ka sha. Ka bida ruwa da dabino ka sha, kai dai ruwan dai kai ka sha shi da yawa, kan da cikinka zai iya Ya ɗauka.
Ya ɗauka.
Ka kare lokacin nan ba kanka hankuri sai ka yi sallar Magrib. Kafin ka kare sallar Magrib, jikin nan ya so abin da yake so. Sai ka kawo kokonka ka kara. In ka kawo kokonka ka kara, kana da isha ka yi. Wani na nan ya sha koko, ya kuma kawo in sakwara ne yake da shi, in shinkafa ne yake da shi. Amma in dai kana ci dai, akwai level da za ka kai cikin ka ce maka ga ya yi.
Bai ɗauka kuma.
Don sallar isha exercise ne. Isha ashan. To shi kafin ka yi wannan exercise ka kare, ko ya an ka yi digestion ya take place. Ka yi wajen su exercise, nauyin abincin ya rage. In dai ya yi maka lokacin nan afterwards, kaka ci komi, tai ka yi kwana, ko ka sha ruwa, in wani tea kadan za ka kara. Amma after ishan nan ne wajen su za su ajiye manyan kasake. Wannan nan duka bai help health mu, bai help lafiyan jikinmu. Don ya kamata kana ba jikin nan break yana aikin shi. In ka kare, in ka ci abincinka bayan, in ka ci abinci gabanin isha, in ka yi isha ka kare, kana bidan wani abu dai soft, sha shi soft ka te ka yi kwana. In kuma baka sha ba ne, in kai ka ce kai ka yi sallah ka kare ka sha. In ka ci, in ka kare, yi ƙoƙari kamar ka yi wajen su tafiya tafiya, abin ya yi aiki cikin jikinka, dan ka yi zufa, sai ka zo ka te ka yi kwana. Kare kan abincinka ka ci. Amma wani na nan shi mai nan da kanshi yake son yayi da shi amfani. To wannan kitse yana kwana. Kan da kika ajiye shi kasa, in iska ya buga shi yake kwana, aka ya shiga cikin jikinki. In dai ya shiga cikin ramukan wanganki, haka nan zai yi kwana. To in yayi kwanan nan, in jini ya fito cikin zuciya, zai yi aiki cikin jikinki. Akwai ya abu block shi, bai ya circulate da kyau. To wannan ne ke bari blood pressure ki na zuwa high. To wannan yan diabetes, azumi ma na help waɗannan fat nan su be break down, ya help BP su ya zo kasa. So shi for su na abin da za su avoid ne, abin da za su ci Da zai bar cholesterol su ya te bisa. Kayan su nama, kayan su mai mai, kin soya komi duka kina soya da mai, kin soya kose da mai, kin soya masa da mai, kin soya kifi mai, kin komi duka mai. In dai komin ki ya zama kamar abin da mai ke da yawa ciki, to ki san kamar kina sa ma kanki ciwo. Shan ruwan sanyi sosai, shi ma yana bari abubuwan da zai wanga yayi ƙarfi da kyau cikin jikinki. So shi waɗannan abubuwa duka kin avoid su don ki samu lafiyan kanki.
To, Nurse Ilham, Hajiya Ilham, lokaci na halarar mu, nasiyanki na ƙarshe ga jama'a da za mu shiga wannan wata mai girma.
To, watan ga dai wata mai girma, wata mai albarka, spiritually, psychologically, emotionally, komi ina cikin watan ga. Amma mu mun bi magana mu da muke yin yau, muna magana kan lafiyan jiki, physical. Aha, so shi ina son kowa ya doki watan ga kamar watan da zai doki ya bida lafiyan jikin shi. Ya san abincin da zai ci, kar ya ci too much da zai damu jikin shi, kuma kar ya ci too less. Kar ka ce ni dai ina so in rame, ni dai da ina so in rame nan, wallahi ruwa kawai zan sha ko kuwa a'a, bai help. Amma ka duba abin da za ka ci, ka ci shi in moderation. In ka ci shi wannan, jikinka ya help ka, jikin duka ya zo kasa kuma ka samu lafiya.
To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu kawo ƙarshen wannan shiri. Muna fata mu shiga watan Ramadan lafiya, mu yi ibada kuma lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mu dace, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya tabbatar mana da alheri a rayuwarmu, ya ba mu lafiya da dukiya da za mu yi wannan ibada sosai, mu taimaka wa al'umman musulmai. Jama'a, wata ne na taimako, na taimako bayin Allah, a taimaka wa bayin Allah sosai. Ni ce taku Hafsa Kadir English, na gaida CEO wannan gida, wato Dr. Abdulrazak Ture, sarki kake na wato magunguna baki ɗaya, sannan Prince da ya doke ni, she kuma Rabiu, sai in ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.